أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله. Karatun Sunanu Tirmidhi ana cikin Kitabul Ahkam an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Za a tashi babi na 25, wanda shine darasi na bakwai a wannan kitab ɗin. Babu ma ja a fi man tazawwaja imra'ata abihi. Babu da zai magana akan hukuncin mutumin da ya auri mamarsa, wato matar babansa, kamar abin da yake faruwa a zamanin jahiliya a wancan lokacin. Idan mutum ya rasu, sai ‘ya'yansa ko ɗansa sai su gaje matansa, musamman ƙananan matansa, ko sai su gaje matan shi. Wasu daga rasuwan suna wani abu na wato kaman canke, mutum zai ko riga ko riganyewa, riga ma'ana wannan ya riga wannan, kamar musabaka kenan, tasabuk a juna. Idan mutum ya rasu yana da mata da yawa, to cikin ‘ya'yansa inda wanda ya ga wata wadda ta mai, to da rasuwar uban kawai sai ya zo ya jefa mata ɗan hankicif haka, ɗan yanki haka, ɗan yadi haka. In ya jefa mata, to wannan yake nuna ya riga kowa, shi yake santa. To duka irin wannan yana faruwa zamanin jahiliya, kuma yana faruwa ma da sunan aure, wanda irin baƙayan irin wannan ne farko farkon shi da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya iske a Madina, ya yaƙi abin, wanda kuma Allah madaukakin sarki ya yi maganansa a cikin Alƙur'ani: wala tankihu ma nakaha aba'ukum. حدثنا أبو سعيد الأشج حدثنا حفص بن غياث عن أشعث عن عدي بن ثابت عن عدي بن ثابت عن البراء قال: مر بي خالي أبو بردة بن نيار ومعه لواء، فقلت: أين تريد؟ قال: بعثني رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إلى رجل تزوج امرأة أبيه أن آتيه برأسه. Wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Barra ibn Azib ya ce, Khali, ɗan uwan mamana, Abu Burdata bin Dinar, ya zo wucewa, na ganshi ya taho da tawaga da tuta, yana tawa ma'ahuliwa, tare da shi akwai tuta, wato alaman cewa annabi ya aike shi kenan, ya aike shi wato zuwa wani saƙo na isar da saƙon Allah. Faƙultu: aina turid? Sai na ce da shi, ina ka nufa, ina zuwa? Sai ya ce, ba a sani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila rajulin tazawwaja imra'ata abihi an atiyahu bi ra'sihi. Sai ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya aike ni zuwa wajen wani mutum da annabi sallallahu ya samu labari ya auri matar babansa. Annabi sallallahu ya tura ni in zo masa da kansa, wato in kashe masa shi saboda halalta haram da kuma ƙaryata nassi. Wato dai aka aike shi ya kashe shi. A wani riwaya, kamar riwayan Imamun Nasa'i, yana ce, ya ce annabi sallallahu alaihi ya aike ni in je in sare wuyansa, sannan kuma in zo da dukiyarsa shi mutumin. A nan malaman hadisi suka ce lallai wannan yana nuna cewa wannan mutumin da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tura a zo da kanshi, mutum ne wanda yana sane da haramcin wannan hukuncin, shi yasa aka tura a yaƙe shi. Amma da wanda bai sani ba ne, to za a tura a wa'azantar da shi ne, ko kuma za a kira shi a gaya mishi wannan ɗin haram ne a addinin musulunci. In ya ji ya tuba shi kenan, in bai ji ya tuba ba, to sai a yaƙe shi a matsayin wanda ya ridda, ya halarta haram, ko kuma a matsayin wanda ya ƙaryata zancen Allah Tabaraka wa ta'ala. قال: وفي الباب عن قرة المظني. قال أبو عيسى: حديث البراء حديث حسن غريب، وقد روى محمد بن إسحاق هذا الحديث عن عدي بن ثابت عن عبد الله بن يزيد عن البراء، وقد روي هذا الحديث عن أشعث عن أدي عن يزيد بن البراء عن أبيه، وروي عن أشعث عن أدي عن يزيد بن البراء عن خاله عن النبي صلى الله عليه وسلم. Shi ma dai wannan isnadi ne ko isnadat ne da aka karɓi irin wancan hadisin daga waɗannan isnadat ɗin zuwa ga shi dai a Yazid ibn al-Barra Daga khal ɗinsa zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa ya umarce shi a zo da kan mutumin da ya auri matar babansa. Kamar yadda na faɗa, wato baƙayan jahiliya ne, abubuwa ne na zamanin jahiliya da ake yi na ƙoƙarin mallake mata. A san a wancan lokacin suna auren mata ma ba adadi, ba adadi, wasu da aure, wasu kuma da sunan bautarwa. To idan mutum ya rasu shikenan sai ‘ya'yansa sai su wawashe ƙananan matan kamar yadda aka faɗa. To da musulunci ya zo sai ya tsara abin, ya tsara shi yadda cire waccan ƙazantar da suke yi. Babu ma ja'a fi rajulaini yakuna ahaduhuma asfala min al-akhir fil ma. Babu zai magana cikin wato mutane guda biyu da suke da gona ko lambu, suke da gona ko lambu, sai ya zama ɗaya yana sama ko kuma ɗaya yana kusa da inda ruwa yake, ɗaya kuma yana gaba, ko kuma ɗaya tudu ɗin tudu da kwari ne, to ɗaya yana tudu inda in ruwa ya zubo sai ya in an gama ruwa to ruwa zai gangaro ta wurin shi kenan, sannan ya isa zuwa wanda yake kwari. Ko kuma ya zama idan shimfiɗaɗɗen wuri ne, to zai zama idan ta inda ta fuskan inda ruwan ke tahowa, to wanda yake farko za a ce wannan shine yake a'la, wanda yake ƙasa za a ce shine yake asfal, ma'ana shi yake ƙasa, shi yake nesa kenan. To in ya zama ana da irin wannan musharaka ɗin tsakanin mutane guda biyu, to a shari'ance menene hukuncinsa? Kuna da gona kai da wane, kai kana da A, number A, yana da number B, to sai ya zama ta inda ruwa yake tahowa sai ya biyo ta gona ko ta lambu number A, sannan sai ya isa wancan lambu ɗin. حدثنا قتيبة حدثنا ليس عن ابن شهاب عن عروة أنه حدثه أن عبد الله بن الزبير حدثه أن رجلا من الأنصار خاصم الزبير عند رسول الله صلى الله عليه وسلم في شراج الحرة التي يسقون بها النخلة، فقال الأنصاري: صرح الماء يمر، فأبى عليه، فاختصموا عند رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم للزبير، زبير ابن العوام كينانكو: اسقي يا زبير ثم أرسل الماء إلى جارك. فغضب الأنصاري فقال: يا رسول الله، أن كان ابن عمتك. حسبنا الله. فتلون وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال: يا زبير اسقي ثم احبس الماء حتى يرجع إلى الجدر. فقال الزبير: والله إني لأحسب نزلت هذه الآية في ذلك، فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. حديثي ده إسناد شي زواج عبد الله بن الزبير بن العوام. سيدنا عبد الله بن الزبير الراوي الأعلى na wannan hadisin sananne ne, shine wanda aka fara haifa bayan hijira ko? Shine wanda aka fara haifa bayan hijira, a wato ɗan gidan Sayyida Asma'u bintu Abi Bakr, ‘yar uwar Sayyida Aisha. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, ya tura wasu sahabbai da farko kafin ya tafi, to daga baya kuma ya tafi shi da Abubakar, sannan kuma ya umarci Sayyidina Ali bayan ya gama raddin duka saƙonnin mutane da ke hannunsa cewa ya bi bayansa tare da sauran familinsa Ahlul Bait. To sannan kuma mutane suka riƙa bi. To sai ya zama mutanen Qurayshawa sai bokayensu da matsafansu sai suka ce musu ai sun yi wa waɗannan Qurayshawan da suka yi hijira suka bar Maka suke komawa Madina, sun musu kaman ka ce asiri, sun musu agumo cewa duk wanda ya bar Maka ya tafi Madina ba zai ƙara haihuwa ba, saboda haka a can inda suka tafi ba za su yaɗu ba, daga baya za su ƙare. To wannan ɗin sai ya zama abi magana ya yaɗu, sai ya zama cikin sahabbai suna ɗan damuwa da wannan. To, Asma'u bintu Abi Bakrin, matar shi Zubairu ibn al-Awwam kenan, tana da ciki dama. Ran da suka yi hijira suka kama hanyar Madina tana da ciki. Suna isa dab da garin Madina sai ta haihu. Ta shigo da ɗan shi Abdullahi ibn Zubair kenan. Kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke shi, ya riƙe shi, yana murmushi, yana murna.
Yana cewa na gode wa Allah Maɗaukakin sarki da ya karya ƙofin Qurayshawa da wannan yaron da suka ce sun mana ƙofi in muka zo Madina ba wanda zai haihu. To na gode wa Allah da ya karya ƙofin Qurayshawa da su. To ya ba shi labari Abdullahi bin Zubair cewa Urwa ɗan uwansa Abdullahi ya ba Urwa ɗan uwansa ƙaninsa Urwatu bin Zubair, duka ƴaƴan Sayyida Asma'u ne. Shi Abdullahi an haife shi a sahabi ne, an haife shi kamar yadda na faɗa shine farkon haihuwa a Madina. Shi kuma Urwa an haife shi bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma wa da ƙani ne. Shi wannan sahabi, wannan tabi'i, kuma dukkan su manyan malamai ƴan makarantar Sayyida Aisha, suna ma daga cikin manyan malaman mazhabanta, kamar ka ce malaman makarantarta. Duk inda ka ji hadisi an Urwa, to zaka samu ko dai zuwa ga mahaifinsa ko kuma zuwa ga Sayyida Aisha. Zaka samu mafi yawan mazhabanta ko ra'ayoyinta duka daga su ne. Abdullahi ibn Zubair, Urwa ibn Zubair, haka dai da sauran waɗanda suke familinta ne. Su wannan kaga ƴaƴa ne a wurinta da ƴaƴan yarta ne. To Urwa ya ce Abdullahi bin Zubair yayansa kenan ya bashi labari cewa wani mutum cikin mutanen Madina, an yi saɓani cewa mutanen Madina ana nufin Lansarawa mutanen Madina musulmi sahabbai ko Yahudawa. Amma dai a lafazin hadisin ya ce minal ansari, daga cikin, in an ce ansar kuma musulmi ake nufi kadai, musulmi kawai suke da wannan sharaf din a cikin mutanen Madina. Larabawan Madina su ake kira ansar. In bai Yahude ne za a ce bai Yahude. To an samu saɓani cikin malaman hadisi da dama. An da jami'an ansari khasama Zubaira, cewa wani mutum cikin mutanen Madina ya yi husuma da Zubairu ibn al-Awwam, da mahaifinsu kenan, Zubairu ibn al-Awwam, a ɗan Sayyida Safiya bintu Abdul Muttalib, wato Safiya ‘yar uwar mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wadda manzon Allah sallallahu yake ce mata ya Safiyatu amatu Muhammadin salni mimma silni mimma li ma shi'ti fa inni la ugni anki min Allah shay'a. Ko Safiya, duk abin da kike gani na dukiya kike so a wuri na ki tambaye ni in baki, domin a lahira ba zan miki komi ba, a duniya ne zan miki. Daga cikin hadisan da wasu suke kalla sai su riƙa, wato su riƙa yi wa Allah rashin ladabi cikin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai wa kowa amfani ba a ranar tashin alkiyama. Su ko innan hadisai ne na tsoratarwa, hadisai ne na tsoratarwa, inzar ne. Qum fa anzir wa anzir ashiratakal aqrabina. Shi yasa aka ji irin waɗannan hadisan zai ce ya Fadimatu bintu Muhammadin, ko i'mali fa inni la ugni anki min Allah shay'a. Duk hadisai na tsoratarwa. Amma wanda duk wanda ka gani a aljanna ma shi ya kai shi, ko kakanka ne ko babanka ko kai ne, in ka ganka aljanna shi ya kai ka. Ko sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kullukum yadkhuluna jannata illa man aba. Qila wa man ya'ba ya rasulullah? Qala man atani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Ko wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. Haka dai. Wani yayi husuma da Zubair ibn al-Awwam fi Shiraj al-Harra, a cikin wani gona na wuri da ake kira Harra. Shiraj shine suka ce wuri da yake da baƙaƙen dutse, ma'ana wuri wanda yake kaman wuri mai dutsuna baƙaƙe, da ake kiran shi Shiraj al-Harra, allati yasqawna biha an-nakhl, inda suke shayar da dabinansu. Da kaji an ce Shiraj al-Harra ka san wuri ne dama wanda ake wahalar ruwa, saboda haka masalan dama dai gaba ɗaya masalan akan ruwa ne, masalan za ta koma akan ruwa ne. To wuri ne wanda ake da ɗan wahalar ruwa. Faqala al-ansariyu, sai wannan balansaran sai ya ce da shi Sayyidina Zubair ibn al-Awwam, sarrih al-ma' yamurru, ka bar ruwa ya riƙa gangaro mun, ma'ana ka bar ruwan ne ya riƙa tuwa, ka daina tare ruwa a gonarka dan amfaninka, ka riƙa barin shi kawai yadda ya taho. Kaga a nan shi ya so kanshi, saboda mene? Saboda in ruwa ya gangaro gonar shi zai tsaya. Kaga ya wuce gonar Zubairu ibn Awwam kenan, zai zama amfanar da Zubairu zai yi da gonar amfani kaɗan ne da ruwan kai, afwan. Saboda haka shi in ya taho tun da shi ne a kwari, ruwan zai zo ya taru masa. Saboda haka kaga shi kenan shi zai ci gaba da amfani da ruwa, kaga Zubairu ya rasa kenan.
Shi kuma Zubairu shi ma a ƙa'ida, saboda haka sai hikimomi da ake yi na yadda in ruwan ya zo yana da inda zai tara ruwan, sannan ruwan in ya kai geji ya gangare zuwa gonar shi Balansare. Fa aba alaihi, sai Sayyidina Zubair ibn Awam sai ya ki, sai ya ci gaba da yadda yake yi. Faqtasamu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, saboda haka sai suka yi jayayya har ta kai su suka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dan a musu shari'a. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam li Zubair, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce da Zubair ibn Awwam, to za a yi sulhu kenan. Shi ko inda kaji an yi sulhu, to wani zai sauka daga wani abu da haƙƙinsa ne ya haƙura don maslahar ɗan uwan. Haka ne mun karanta sulhu a sati biyu ko ɗaya da ya wuce ko sulhu, hadisin sulhu. Duk inda kaji an yi sulhu, to ko dai wani ya haƙura da haƙƙinsa ko kuma ya zama ya sarayar da wani abu cikin haƙƙin don maslahan ɗan uwan, shikenan sai a dawo a yi sulhu, sai a zauna lafiya. To suka zo, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da Zubair, isqi ya Zubair summa asril ma ila jarik. Ya Zubairu, in ruwan nan ya zo ka shayar da shi a gonarka, in ka shayar da gonarka to ka saki ruwan ya wuce. Mana ka saki ruwan ya wuce ba tare da ka tattala wani abu ba kenan. Kaga da yadda yake yi, wato in ya shayar kenan tattalawa yake yi, zai dan tattala, sannan kuma in ya tattala ya kai wani geji kuma shikenan sai ya wuce mashi makwabcin shi. Fagadibal ansariyu, sai Balansare bai ji daɗin wannan hukunci ba, saboda haka sai ya fushi. Faqala ya Rasulullah, sai ya ce ya ma'aikin Allah. Kaga a nan yake nuna musulmi ne kenan, kamar yadda a wasu daga cikin malaman sharhi da suka sharhi wannan hadisin suka ce eh musulmi ne amma munafiki, ma'ana daga cikin munafikan Madina ne. Wasu sun ce ba Yahude ne, wasu sun ce cikin munafikan Madina ne, wasu kuma abin nan, wasu ma cikin suka ce ba ma ba Yahudan ba ne, ba munafikin Madina ba ne, mumini ne zalla ya samu. Domin wasu ma sun ce Hatibu Ibnu Abi Balta'a Ibnu Abi Balta'a ne, Hatib ne Ibnu Abi Balta'a. A duk da an ce Balansere a nan, amma a wasu ruwayoyin sun nuna kaman Hatibu din ne. To amma kaga Hatibu ai ba munafiki ba ne, ko ba kuma ba Yahude ba ne, cikin muminai ne, cikin ma wanda aka yi ma alkawari da aljanna ne domin ya je Badr. Ko da yake dama dai duka masu sharhi sun ce shi wannan mutumin da wannan abin ya faru da shi Badri ne, ma'ana ya je Badr. Saboda haka kawai zalla ya samu, ya samu zamewan kafa ne zai faɗi abin da ya faɗa ɗin a nan. Sai ya ce ya ma'aikin Allah, an kana ibn ammatika, saboda shi ɗan ammarka ne yasa kai hukunci haka? Ma'ana kaman ya zargi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kenan da yin wani abu da yin hukuncin da ba haka ya kamata a yi ba. Kamar misali in wani ne zaka ce mishi kayi son kai saboda ɗan gwaggwanka ne shi yasa, kamar abin da ya faɗa kenan daidai da daidai. An fahimta? Kaga ya nuna mene bai yarda da hukuncin da aka yi ba, yana kallon hukuncin ba daidai ba ne. Fatalawwana wajhu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka a take da ya faɗi wannan maganan sai fiskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta canza. Fatalawwana ai fataghayyara wajhu rasulillah, sai fiskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya canza, irin yayi fishi, kuma abu ne wanda ya kamata a yi fishi ciki. Sai ya ce, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga dama na faɗa na ce ai sulhu akai. Saboda haka sulhun da aka yi, shi Zubairu ya dan sauka daga wani abu na haƙƙinsa, tunda Allah ya hukunta gonarsa ce haƙƙi ya fara ya fi haƙƙi da ruwan ya amfana kafin ce to shikenan yanzu idan gonar ka ta sha to ka bar ruwan da ya wuce, kar ka tare shi, ma'ana kar ka tare ruwan, ka bar shi ya wuce mai kawai shikenan. Wanda kuma da shi wannan balanserin ya haƙura da haka, to da shikenan albarkan wannan sulhun da aka musu duka gonakin za su yi albarka, saboda sa bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin magana. Saboda haka sai ya nuna shi a'a shi kawai ma kar kan Zubairu ya shayar da gonan shi, kawai in ruwa ya zo a bari ruwa ya zo gonan shi. Kaga zai yi irin mutanen nan ne masu san kansu da yawa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to shikenan, dama sulhu ne, tunda haka ne ya Zubairu isqi, Zubairu in ruwan nan ya zo ka shayar da gonarka, summa habisil ma, sannan kuma ka tsare ruwan ka tattala, wato ka tsare ruwan ka yadda kake yi, hatta tarjiya ilal jadri, har ruwan sai ya cika da inda ka ajiye shi ya haura ya wuce masa kenan. Kaga an janye sulhu kenan. Wanda kuma wannan ka'ida ko a kotu aka yi haka aka yi sulhu, mutum ya ce bai yadda ba sai a janye sulhu.
Tunda nan ma ai kotu ne ko? Yau manzo Allah sallallahu a matsayin alƙali ne. To amma shi ka san alƙalanci shi ba sauran alƙalanci ne ba, shi ba ɗaukaka ƙara. Shi daga alƙalancin shi, daga rashin yadda da alƙalancin sai wuta. Ƙaulan wahidan ko in yayi hukunci, ko dai ka yadda ko ka ja ka tafi wuta. Shine kawai, shine ayar da za a karanta a gaba, wadda shi Zubairu ibn al-Awwam ya ce yana tunanin ma ayar ta sauka don wannan abin da ya faru ne na wannan balanseri da ya faɗi magana mara daɗi a janibin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda haka manzo Allah sallallahu alaihi ya ce to maganan sulhun ma cewa kar ka tattala ruwan sai ka tattala, to yanzu bayan ka shayar din ma ka tattala, ma'ana ihbisil ma, ka tsare ruwan, ka tsayar da ruwan gwargwadon ilal jadri har sai ya kai zuwa gaba, ma'ana zuwa jadri suka ce kaman jidar ne, a wato zuwa jadar. Amma abin da yake a shari'ance na gonar da na shayar da gona suka ce shine idan mutum zai tara ruwa, in ya zama gonar shi ruwa ke fara bi ya je na gaba, to zai iya tara ruwa har ruwan ya taru a lambunsa ko a ya ake ce ma wurin kwari ko kwami, zai tattala ruwan har zuwa daidai idan sawun shi, daidai kafan shi idan sawu. Idan ruwan ya kai daidai ya kama idan sawun shi, to daga nan kuma ya tar iya haƙƙinsa, sai ya bar ruwan ya gangare zuwa gonakin mutane na gaba. To saboda haka ga da ɗazu sulhu aka yi, aka ce to shikenan ba sai ya rinka tattala ruwan ba. An fahimta? A kawai idan ya wannan ya Manzala sallallahu sai ya ce to shikenan tunda bai yarda da sulhun ba yanzu ka yi haka. Faqala Zubair, sai na Zubair ibn Awwam ya ce wallahi inni la ahsibu nazalat hadhihi al-aya fi zalik. Ya ce wallahi ina kyautata zaton wannan ayat ta sauka ne a cikin wannan qadiyan. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, aya cikin suratul nisa'i, cewan faɗin Allah madaukakin sarki fala wa rabbika, ai fa wa rabbik, Allah da kanshi yana rantsuwa ya ce fa wa rabbik, dan wannan ladin a wajen wanda suke ganin Qur'ani akwai za'id ko akwai kalmomin da kalma ne za'ida, suka ce wannan ladin za'ida ce, to amma duka dai cikon rantsuwa ne. Fa wa rabbika ai fala wa rabbik, na rantse da Ubangijinka ya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, la yu'minuna, ba za su yi imani ba, ma'ana ba za su zama cikakkun muminai ba, hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, sai sun saka ka zama mai hukunci cikin abin da yake faruwa tsakaninsu, sannan za su cika masu imani. Ma'ana sai sun sanya ka kai za ka yi hukunci, ma'ana kai za ka hukunci tsakaninsu na duk abin da ya shafi shari'a. Summa la yajidu fi anfusihim harajan, sannan in ka hukunta abin da ka hukunta, duk hukuncin da ka yi a matsayinka na alƙalin alƙalan duniya da lahira, to la yajidu fi anfusihim harajan, kar su ji kunci, kar su ji kaikayi, komai kankanta harajan da na kira, ma'ana komai kankantar kaikayi a zuci, komai kankantar rashin jin daɗi, to kar su ji a zuciyarsu. Mimma qadaita, daga abin da ka hukunta, kawai wa yusallimu taslima, su miƙa wuya, su sallama, su yadda da abin da ka hukunta. Saboda haka da wannan ayar take tabbatar da duk wanda bai yarda da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallamu ba, to daga sanda ya ji bai yarda da hukuncin ba, daga lokacin ya zama dan wuta, ma'ana daga lokacin ya zama ba mumini ba. Saboda mene? Saboda rashin yarda da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rashin yarda da hukuncin Allah ne. Allah madaukakin sarki ya sanya shi yayi hukunci cikin komai da komai a matsayin wakilin Allah a bayan ƙasa. Shi yasa duk abin da yayi shikenan a wurin Allah wannan abin an masa tauki, an masa signing, an masa signing. Kuma irin wannan na yayi hukunci wani ya ga shi ba a mai daidai ba, ƙarshe wannan mutumin ko dai ya tuba, kamar na shi wannan a sharhin hadisin shi wannan sun ce daga baya ya tuba, daga baya dama zalla ne shi, kuma an ce zalla shine zamewar kafa da mutum yake samu ba tare da sani ba. To daga baya ya yi nadama ya tuba. To amma kaga kamar na wancan hadisin Zulkhuwaisira an-Najdi, Zulkhuwaisira at-Tamimi an-Najdi, ko wanda manzala sallallahu alaihi wasallam ya kaso, ya babbawa wasu kaso da yawa, Raƙumi 100, raƙumi 100, raƙumi 100, raƙumi 5, raƙumi 10. Aka yi kaso dai wani irin kaso da ba haka suka saba gani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da yawan nan kasan ya gama, aka samu wani mai jara'ar rashin imani da rashin ganin girman Allah da manzon Allah, ya tashi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yana ganin wannan rabon ba ya adalci ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ban yi adalci ba duk duniya wa zai adalci? To haka shi ma ya nuna fushinsa, ya ga kaman ba daidai ba, da ƙarshe ma ya juya ya tafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, yanzu kuna kallon shi ya tashi ya faɗi abin da yake so a janibi na, kuka bar shi ya wuce. Duk da yawan sahabbai a wasu ruwayoyin kamar Sayyidina Umar sun nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su izini su kashe shi, domin abin da ya kamar ya karyata Annabi kenan, yana so ya ce Annabi ya abin da ba daidai ba. Kaga wannan kuwa ai kashe shi ya kamata, shine wajibinsa ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tambaye shi sai kashe shi, ya ce ban ce ba. Shikenan ya gama maganan shi ya juya ya tafi. Bayan ya tafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tunda kuka bar shi ya wuce, to daga tsatson shi za a riƙa samun mutane, za a riƙa samun mutane a cikin addini wanda za su zama fitina a cikin addini, za su rinka ficewa daga cikin addini, yamruquna min ad-dini kama yamruqu saham min ar-ramiyya au kaman qal. Yace daga tsatson shi za a samu mutanen da ga su cikin musulunci amma za su rinka ficewa fit cikin musulunci kamar yanda kibiya ke ficewa daga cikin baka. Za su da safe za su suna musulmi, da yamma suna kafirai. Yace waɗannan mutanen matuƙar akwai su a bayan ƙasa musulunci bai taɓa zama daidai ba. Annabi sallallahu har ya sifanta su a waɗansu ruwayoyin. To nan fa suka tashi sahabbai suka ana ta aka bazu neman shi cikin garin Madina, ya ɓace ya kama gaban shi, saboda dama watakila ya zaci abin da zai faru kenan, za a biyo shi a kashe shi. Suka dawo ba su gan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai da ba kashe shi ba kuna jiran sai na ce ku kashe shi, izini na kuke nema? Mutumin da ya irin wannan to me ya rage masa banda takobi? Yace da kun kashe shi shikenan ba ran da musulmi zai kafirta musulmi. Kenan barin wannan mutumin a bayan ƙasa to shine asalin tushen musulmi ya duba dan uwansa musulmi ya ce mashi mushriki, ya ce masa arne, ya ce masa kafiri, ya ce masa dan wuta. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce tsatsan wannan mutumin su za su fitar da wannan da waɗannan mutanen. Yace kuma da zan gansu, da zan yi zamani da su, zan yaƙe su kamar yadda ake yaƙar Adawa. Zan yaƙe su, a wata riwaya zan yaƙe su yaƙa na Adawa da Samudawa. Sai ta Rasulullahi to mu sifanta mana su in mun gansu mu yaƙe su. To nan ne ya sifanta su. Mafi yawan su masu kaza, masu kaza, masu kaza, masu kaza, ya sifanta su ko masu cikar gemu, masu tsangalallen wando, ko masu yawan faɗin khairul bariyati ya ce, masu rashin ladabi cikin magana, masu wawan hankali, za su rinka karanta alƙur'ani kamar yadda kuke karantawa, suna sallah kamar yadda kuke sallah, suna azumi kamar yadda kuke yi, amma za ku riƙa wulaƙanta sallan kuma akan tasu, ta haƙiƙuna salatakum ma'a salatihim. Da kun aure sallar ku da tasu sai ku ɗauka sun fi ku iya, ku ɗauka ba ku iya ba. Da kun haɗa karatun ƙur'anin ku da nasu sai ku ɗauka sun fi ku iyawa. Da kun haɗa azumin ku da nasu sai ku ɗauka sun fi ku iyawa. Yace to waɗannan mutanen su ba komai ba ne addini, Qur'anin ma da suke karantawa la yujawizu hanajirahum. Annabi sallallahu alaihi ya ce baya wuce makogaran su, wannan rerawan ita kadai ce, amma a zuci ba sa rera shi, ba Qur'anin a zuci, fanko ne. Manzo Allah sallallahu ya ce na muku umarni duk inda ku gansu ku yaƙe su irin yaƙan da ake wa Adawa da Samudawa. To irin wannan a rashin ladabi a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mummunan abu ne, mummunan abu ne. Kana iya cewa ma in akwai gaba da kafirci to yafi kafirci kafirci, domin shi wanda ya munanta ladabi a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da nifaqa, domin kala biyu ne. Akwai wanda zai yi bisa kuskure, wanda wannan da ya faru da shi ana mai kyakkyawan zato na wannan hadisin yayi bisa kuskure zalla ne. Akwai wanda kuma zai yi amdan da gangan, kawai dama irin bai ganin girman manzon Allah din da sallallahu alaihi wa sallam, shi yasa zai iya isa an ladabi a janibinsa ta kowane fiska. To wannan zai yi da nifaka kenan. Wannan kuma Allah ya tabbatar masu irin wannan to a wuta ma su ne a can ƙasa, kafirai suna sama. Innal munafiqina fi darakil asfali minan nar, inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'an.
Munafiqina ko da ake faɗa a Qur'ani ana nufin munafikan Madina wanda suke cikin musulmi, suna rayuwa a cikin musulmi, ana sallah da su, ana azumi da su, wasu ma ana tafiya yaƙi da su, sai dai in sun ga uwa bari su gudu. Duk inda kaji Qur'ani yayi magana munafikai, munafikan Madina yake magana, wanda suke da annifaqul akbar. Domin munafinci kala biyu ne: akwai nifaqul akbari, akwai nifaqul asgari. Ko akwai nifaqul itiqadi, akwai nifaqul amali. Nifaqul akbar shine nifaqul itiqadi, shine nifaqi, munafinci na itiqadi. A zahiri mutum yana faɗan annabi a baki, yana musulunci, amma a zuciyar shi baya ganin girman annabin ko ta yaya. To wannan ana kiran shi annifaqul akbar, shine wanda Qur'ani yayi maganar shi baki ɗaya tun daga suratul Baqara har zuwa Nisa'i, har zuwa inda Allah madaukakin sarki ya ware musu sura idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka rasulullah. Wannan dukan su munafincin su nifaqul akbar ne, nifaqul itiqadi ne. Munafinci kuma wanda hadisi yayi magana shi kuma ana kiran shi nifaqul amali, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'un, a wata riwaya salasun, man kunna fihi kana munafiqan khalisan. Ko abu uku, hali uku ko hali huɗu a wata riwaya, duk wanda yake da su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai ya hada waɗannan halayen guda huɗu cikin halayensa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to tacaccen munafiki kenan. In yana da wasu ba shi da wasu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to yana da wasu ɗabi'u cikin munafunci, ba shi da wasu ɗabi'u. To wannan ko mutum ya haɗa waɗannan ɗabi'un ba shi ne wancan munafikin da Qur'ani yake magana ba. Mafhum? Shi wannan nifaqul amali yake yi, shine idza hadatha kazab, wa idza wa'ada akhlaf, wa idza atmina khana, wa idza khasama fajar a wata riwaya. Wa'annan su ne ɗabi'un guda huɗu. Maƙaryaci, mutum in da yayi zance da ka bincika sai ka ji kanzan kurege ne, baya kunyar ƙarya. Wa iza wa'ada, idan ya alƙawari, na'am, wa iza wa'ada akhlaf, sai ya saba. Wa iza atumina khan, in ya alƙawari, in ya aka bashi amana sai ya ci amana. Wa iza khasam fajar, idan yayi husuma, aka yi husuma da shi, khasama ai fa'ala, fajar sai ya fajirci, ma'ana sai ya wuce gona da iri. Ya yadda ya kirkira ƙarya da ƙage akan khasam ɗin shi, ma'ana abokin rigiman shi. Wannan kuma sha'i'in abu ne yanzu cikin al'umma, dan mutum ya magana cikin maganan ya sa ƙarya ma ba wani abu ba ne. Yanzu ana ɗauka ma ƙarya gyaran zance ce. Haka ne? Ana ɗauka ƙarya gyaran zance ce. Cin amana kuwa shi ma kaca-kaca a cikin shi ake, tun daga na ƙasa har na sama. Ba shugabanni yanzu ka ɗauke cin amanan al'umma ba, har ma sun jas, har ma sun ja, har na ƙasa, har wanda har mai wankin takalmi in shi ne ƙarshen mai sana'a ta ƙarshen ƙasa misali. Daga nan ka je har shugaban ƙasa a ƙasan nan tamu, kowa mace amana ne mafi yawa, sai wanda Allah ya tsare. Allah ya sa muna cikin wanda Allah ya tsare. A saba alƙawari kuwa ya zama ɗabi'an mu, ko misali ya zama ɗabi'an mu. In aka ce program ƙarfe 10 ne, ba za a fara zuwa ba sai 11. Zan zo gobe, kuma ya san fa ƙarya yake, ba zai zo ba. Zan kira ka, ya san kuma ba zai kira ka ba. Ko haka dai irin wannan abubuwan da mutane suke ɗaukan su kamar normal abu, wallahi ba normal ba ne. Wa iza khasama fajara, shine in kuka yi saɓani da shi ya yadda ya ƙarya. Ko cikin kowa fa wannan ba wanda ya tsira, har cikin masu cewa qala Allahu qala Rasul. Mutum zai hau munbari ya yi muku huɗuba, ko yayi tafsirin Alqur'ani, ya karanta hadisi, amma mugu mugun maƙaryaci, mugun maciyin amana. Ko sai saɓani ya haɗo su da wanda suke da saɓanin fahimta ko saɓanin aƙida, ka ji ƙarya a baki, ka ji ƙage, ka ji sharri, kuma wai sunan shi malami. Wataƙila ma yanzu malintar ta yanzu duka ta haɗe waɗannan abubuwan guda huɗu. Malintar yanzu, Allah ya tsare mu. To saboda haka dai wanda yake da irin wannan shine jubi jara'a ya faɗi magana mummuna ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya daga zuci, to za a ce wannan yana da ciwon munafinci, yana da annifaqul akbar kenan, nifaqul itiqadi. Shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai mutum ya faɗi masa magana ba. Qur'ani ya gaya mana cewa yana magana, kana magana ka ɗaga murya sama da muryar shi ma fita daga imani ne. Ko?
Qur'ani ya hana sarahatan, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi'i wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح. وروى شعيب بن أبي حمزة عن الزهري عن عروة بن الزبير عن الزبير ولم يذكر فيه عبد الله بن الزبير. ورواه عبد الله بن وهب عن الليث ويونس عن الزهري عن عروة عن عبد الله بن الزبير نحو الحديث الأول. Wa'annan dai isnadai ne guda biyu duka wa'annan isnadan an karɓi hadisin nan daga wurin su, illa ɗaya daga cikin wa'annan isnadan da guda biyun nan na farkon shi ba a ambaci Urwa ba kai tsaye kawai, ba a ambaci Abdullahi bin Zubair ba daga Urwa kawai sai aka ambaci shi Zubairin, wato shi kanin, ba ambaci yayan ba Abdullahi bin Zubair, kawai sai aka ambaci shi Sayyidina Zubairu ibn al-Awwam. Babu ma ja'a fi man yu'tiqu mamalikahu inda mautihi wa laysa lahu malun ghayruhum. Babu zai yi magana cikin mutumin da ya yantar da bayinsa duka lokacin da ya zo dab da rasuwa, yana rashin lafiyar rasuwa, sai ya yantar da bayinsa duka, kuma bai da wani dukiya da ya mallaka sai wannan bayin. To za a zartar da wannan kamar ka ce mutumin da ya kyautar da dukiyarsa ne, da mutumin da ya wasicin dukiyarsa ko ya kyautar da dukiyarsa, domin bawa ana masa hukuncin dukiya ne. Shine ma wannan babin da wannan babin zai magana. Mutumin da ya zo rasuwa yana rashin lafiya na rasuwa, ya kyautar da bayinsa, ya yantar da bayinsa duka, kuma ba shi da wani abu da ya mallaka, wa laysa lahu malun, ba shi da wata dukiyan banda su. حدثنا قتيبة حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن أبي قلابة عن أبي المحلب عن عمران بن حسين أن رجلا من الأنصار آتق ستة أعبد له عند موته ولم يكن له مال غيرهم، فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال له قولا شديدا، ثم دعاهم فجزأهم، ثم أقرأ بينهم فأعتق اثنين اثنين وأرق أربعة. Hadisi da isnadin shi zuwa ga Sayyidina Imran ibn Husayn, Allah ya ƙara masa yadda. Shine sahabin da yake ganin mala'iku kuru-kuru, ko yake ganin mala'iku ido da ido. Wata rana ya zo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, da ina ganin mala'iku wallahi, amma yanzu na daina gani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, to la Allah akwai wani jarrabawa da Allah ya maka ka nemi ya yaye maka, yanzu ya yaye maka. Sai ya ce, ƙwarai ya Rasulullahi, ba wata rana zo na ce kamun addu'a ba, ina da ciwo na albaras, yana da albaras ne irin kurajen kuturta ɗin nan, to abin yana damun sai ya zo ce, Rasulullahi, kamun addu'a Allah ya yaye mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to Allah ya yaye maka. Shikenan ya warke. Da ya warke kawai sai ya zama ya daina ganin mala'iku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da kana ganin mala'iku daina, to wataƙila kana da wata jarrabawa da Allah ya maka, yanzu kai ka roki Allah ya ce, ya Rasulullahi, kamun addu'a, da ina da ciwo na warke. Sai ya ce, to ai dalilin wannan ciwon da kake da shi Allah madaukakin sarki ya maka waccan falalar yasa kake ganin mala'iku, yanzu da ka warke kuma ai shikenan ka zama kamar kowa. Sai ka zaɓa ko ganin mala'iku ko zama da albaras. Saboda haka shi duk inda kaga Allah madaukakin sarki ya jarrabi bawa da wani abu, to akwai kuma wani abu da ya mishi. Shine kamar maganan da na yi satin da ya gabata ko, na cewa ya habu liman yasha'u winathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Ko domin a malamai ar-rabbaniyun cikin malamai sun ce ba wai yanda Bahaushe yake cewa wai wani hanin ga Allah baiwa ne, ba wani hani ga Allah ba baiwa ba, ba wani hani, dukkan hani a wajen Allah baiwa ne. Saboda haka in kaga Allah ya baka, bakan baiwa ne, in kaga ya hana ka, hana kan ma badawa ne. Kamar yanda Ibn Ata'illah yake faɗa cikin Hikam ko, ya ce da yawan badawa take zama hanawa, da yawan kuma hanawa take zama ita ce badawa. Da yawa Allah yake baka abu sai ya zama bakan a haƙiƙa hana ka yi, a haƙiƙa hana ka yi. Da yawa kuma yake hana ka abu kaga baka samu ba, tare da rashin bakan kuma shine bakan. Mafhum? To haka dai Imran ibn Husaini cikin sahabbai shine Allah ya jarraba da wannan albaras, daga baya ya warke ya je na ganin mala'iku. A wata riwaya an ce yana hannu ma da su, shi ya ɗauka kowa yana gani kamar yadda yake gani, sai daga baya sahabbai suke ce mishi, wallahi ba ma ganin fa abin da kake gani. Ya ce, ni kuma wallahi ina ganin su. Anna rajulan min al-ansar An karɓo daga Imran bin Husayn ya ce wani mutum daga cikin mutanen Madina a taqa sittata abudillahu inda mautihi, ya ‘yantar da bayinsa guda shida yana cikin rashin lafiyan ajali, inda mautihi yayin rasuwan shi, ma'ana yana cikin rashin lafiyan sa na rasuwa ya ‘yantar da bayinsa guda shida. Walam yakul lahu malun ghairuhum, bai da wata dukiya, ba shi da wata kadara sai su kadai ya mallaka. Saboda haka da ya zo ya ga yana rashin lafiya sai ya ‘yantar da su. Wannan kasan zai faru ta hanyar ɗayan biyu ne, ko dai yayi da kyakkyawan niyya ta cewa yana ganin bari kai ya rasu ya ba su a matsayin bayi, tun da dama su asalin manufar addini da bayi shine ‘yantarwa, to bari ya ‘yantar da su don ya samu ladan ‘yantarwa tun yana raye. Zai yi da kyakkyawan niyya, zai yi kuma wani ba za a zargi sahabbai da wannan ba, amma wani zai iya yin wannan dan kar ‘ya'yansa su gada, ko musamman in baya jituwa da ‘ya'yan, in ya gane irin ‘ya'yan sun fara irin tunanin baba mai gadi, ko sun fara tunanin dama dukiyar, ai dukiyar uban duka tasu ce, gadi kawai yake, Allah Allah suke kawai baba ya kwanta, shikenan giwa ta faɗi a sha romo. Da yawa iyayen suka gane wannan, to tun suna raye sai su ta salwantar da, su ta tafiyar da dukiyan, su ta tafiyar da dukiyan. In suka gane a cikin ƴaƴansu ko mafi yawan ƴaƴan suna da irin wannan tunanin a kwakwalwarsu na cewa suna jiran iyayen su rasu su mallake abu, to iyayen sai su riƙa musu irin wannan. To amma kaga sahabbai sai a ce yayi da kyakkyawan niyya ne, saboda su sahabbai Allah ya saka musu da alkhairi. Fa balaga zalika annabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai labari ya iski manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga wani cikin musulmi ba shi da lafiya ya yantar da bayinsa, zai yi ma ya riga ya rasu a lokacin, domin ko ya rasu za a tada, kamar wasiya ce, in mutum ya bar wasiya, in na rasu dukiyata kaza kaza da sauransu, da ya rasu kawai sai aka zo aka ga wannan wasiyar da ya ta cinye dukiyar, shikenan sai a tada, kamar yadda mun an yi karatun shi a baya, sai a tada wannan wasiyar, sai a maida wasiyar ƙarƙashin 1/3, ƙarƙashin sulusin dukiyan, ko fasulusu wasulusu kathir, a hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas da an karanta shi a baya can. Manzala sallallahu faqala lahu qawlan shadidan, to kaga bai mara su ba kenan a nan. Faqala lahu qawlan shadidan, manzala sallallahu sai ya faɗi magana mai tsauri, irin ya mai faɗa, ya ce mishi me yasa zaka yi haka? Ya dai gaya mishi abu mai zafi. Summa da ahum, sannan annabi sallallahu alaihi sai ya kirawo su wa'inda aka yantar din bayin, fajazza'ahum, sai ya kasa su, ma'ana sai ya wawwara su. Summa aqra'a bainahum, sai ya musu ƙuri'a cewa ba su shida ba ne ya mallaka, to kaga shida nawa ne? 1/3 shida ba biyu ba, to biyu ne haƙƙinsa da zai iya ‘yantarwa a wannan halin rashin lafiyar da yake, haƙƙinsa da zai iya ‘yantarwa a matsayin daidai da wasici misali, ko daidai da dukiyar da zai iya hukunci da ita ko da bayan ya rasu, tunda ai ka san mara lafiya in dai ana tunanin, in dai ana zaton ciwon na ajali ne, to ana hukunta dukiyarsa hukuncin wanda ya rasu ne, ba wai ana raba gado ba, ma'ana ana hukunci cikin dukiyarsa daidai da hukuncin wanda ya rasu. In Allah ya sa ya rayu to shikenan yanzu ya samu cikakken dama, amma in yana cikin wannan rashin lafiyar da ake zaton ba zai tashi ba, bai isa ya hukunta dukiyar shi gaba ɗaya ba, zai yi hukunci cikin 1/3 ne, dan ba dukiyarsa ba ce. Mafhum? Kuma ko da ya rasu akan wannan hukuncin da ya yi, misali ana ba a bai tunanin rasuwa, sai ya zo ya bar wasiya, ko yana rashin lafiya sai ya bayar da dukiyan ko ya kashe dukiyan ta wani hanya, sai ya zo ya rasu a wani rashin lafiyan, shikenan da ya rasu kawai za a dawo da dukiyan. Idan abin da ya yi an yadda, musulunci shari'a ta yadda, to sai a yi cikin 1/3 dukiyan, saura kuma a dawo da magada kayansu. A wani ƙaulin ma an ce magada suna daman su ce duka ma ba su yadda ba, musamman a gane cewa dama dalilin yana tunanin zai rasu ne yasa yayi, to sai a tada gaba ɗaya, shari'a sai ta tada, ba za ta karɓa ba. Sai manzo Allah sallallahu sai da ya zo sai ya karkasa, sai musu ƙuri'a, ya karkasa su, fajazzahum, kai tsaya nan, kai tsaya nan, kai tsaya nan, saboda haka sai musu ƙuri'a. Kaga halaccin ƙuri'a a shari'a kenan ko? Sai musu ƙuri'a, duk wanda ƙuri'a ta faɗa masa to shikenan cikin biyu sun sami yanci, saura kuma sai su koma. Sallallahu sai ya yantar da guda biyu, wa araqa arba'an, ya kuma bautar da hudun, ma'ana cewa hudun su koma bauta, biyu wanda ƙuri'a ta faɗa kansu sun samu yanci. Ala fi babi an Abi Huraira, irin wannan hadisin ya zo daga Abi Huraira. Zai ce wannan hadisin na Imran ibn Husayn hadisi ne sahihi.
An rawaito shi ta fuskoki da dama daga Imran ibn Hussein, kuma ma'abota ilimi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna aiki da zahirin wannan hadisin. Wa huwa qawlu Malik bin Anas wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq. Imam Malik da Imam Shafi'i da Imam Ahmad da Ishaq ibn Rahawaihi duka kaulin su kenan, cewa idan irin wannan ta faru to ƙuri'a za a yi wasu bayi din. Akwai wanda suka faɗi saɓanin haka, su ma suna da madogaran su ko da hadisi, wanda su Imam Malik sun tafi akan zahirin wannan hadisin cewa ƙuri'a za a yi, ko da yake zai faɗi su ra'ayin na sauran. Ya rauna isti'mal al-qur'a fi hadhihi wa fi ghairihi, suna ganin za a yi amfani da ƙuri'a ne a cikin wannan da kuma wani makamancin wannan idan ya faru. Suna ganin dai halaccin yin ƙuri'a a irin wannan makamancin mas'ala irin wannan ko qadiya irin wannan. Wa amma ba'd ahli ilmi min ahli Kufa, ya ce amma wasu ma'abota ilimi cikin mutanen Kufa da Abu Hanifa kenan wa ghairihim da wasunsu, falam yarau qur'a, ba sa ganin za a yi idan irin wannan ya faru, ba sa ganin a yi ƙuri'a. Wa qalu, suka ce abinda za a yi, yu'taqu min kulli abdin thulus wa yustas'a fi thuluthai qimatihi. Suka ce abinda za a yi, ba su shida bane, to ba ƙuri'a za a yi ba, abinda za a yi su duka shidan ne, za a ce to kowannen su sai a mai ƙimar kuɗi, sai a ce to kuɗinka na asali na ƙima shine za ka yi miliyan 3, to yanzu miliyan 1 ka ‘yantu, ka ‘yantu da 1/3, dukkansu kowanne sai ya sami ‘yanci da 1/3, sai kuma ya biya ragowan 2/3, sai ya sami cikakken ‘yanci. A wajen Abu Hanifa da almajiransa da mutanen Kufa gaba ɗaya suna ganin shine yadda za a yi. Saboda mene? Saboda suna ganin kamar shi yafi an duba maslahan duka su bayin kenan, maimakon ƙuri'a. Suna ganin ba za a aiki da wancan hadisin ba na cewa ai ƙuri'a, a'a, su bayin za a yi ma wannan kima ɗin, kowanne za a ‘yantar da 1/3nsa, sai kuma a jira shi ya ba shi dama ya biya, ya nemo kuma ya biya ragowa na 2/3n ƙimar da aka yi masa, shi kenan ya samu cikakken ‘yanci. Wanda ya kasa zai ci gaba da zama a cikin bauta abin shi. Wa Abul Muhallab ismuhu Abdurrahman ibn Amr al-Jurmi, wa huwa ghayru Abi Qilaba, wa yuqalu Muawiyah bin Amr. Yace Abu Muhallab da aka faɗa a wannan isnadin hadisin sunan shi Abdurrahman ibn Amr al-Jurmi. Yace ba asalin Abi Qilaba da aka sani bane. Yace wasu kuma sun ce sunan shi Muawiya ibn Amr. Wa Abu Qilaba al-Jurmi ismuhu Abdullah ibn Zubair, Abdullah ibn Zaid. Babu ma ja'a fi man malaka dha rahimin mahram. Babu zai yi magana cikin mutumin da ya mallaki ma'abocin zumunta muharraminsa a matsayin bauta. Mutumin da ya mallaki, ita ce masalan da ina zaton mala yayi magana ta ko satin da ya wuce ko sati 2 da ya wuce ko, mutumin da ya mallaki mazumuncinsa, bawa ne ka mallake shi, amma sai ya zama ɗanka ne ko babanka ko ɗan ɗanka ila asfal, babanka har zuwa sama, kakanka ko kakan kakanka ko wananka, ko kuma wanda kuka haɗa uwa ko wanda kuka haɗa uba, kawai dai dukkan wanda in kai da shi mace da namiji ne ba za ku iya yin aure ba, muharraminka. To daga ran da ka mallake shi, daga ran da ya ‘yantu, ba jiran sai ka ce mishi kana ‘yantar da kai. Mallakansa daga ran da mallakan kuma ta hanyar ɗayan huɗu ne, ko dai a baka kyautar shi. Misali, mutum ne babansa yana bauta a wani wuri da sunan bawa, sai ya sa kuɗi ya sai uban, shikenan daga ran da ya saye shi uban ya ‘yantu. Ko kuma aka kyautar masa da shi, ko ya gaje shi. Uku kenan: a siya, kyautarwa, gada. Wane ne na huɗu ne? To ta hanyar ɗayan, ta hanyoyi huɗu dai, ɗayan hanya huɗu, duk wanda ya mallaki bawa wanda yake mazumuncinsa na jini kuma muharraminsa, To daga ran da ya mallake shi, daga ran da ya yantu. حدثنا عبد الله بن معاوية الجهمي البصري حدثنا حماد بن سلمة عن قتادة عن الحسن عن سمرة أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: من ملك ذا رحم محرم فهو حر. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan hadisi ne da isnadin shi zuwa ga Samura ibn Jundub, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man malaka za rahim, dukan wanda ya mallaki ma'abocin zumunta, wanda suke da zumunta ta jini da shi, maharamin kuma wanda ya zama muharraminsa, wanda in shi da shi mace da namiji ne ba za su yi aure ba, shine mahram. Yace to fa huwa wurin daga ran da ya mallake shi, daga ran da ya zama ɗa, wannan mallakan tashi da shi ma'abocin zumuntar shi yayi, to ita ta ‘yantar da shi. Qala Abu Isa: hadha hadith la na'rifuhu musnadan illa min hadisi Hammad ibn Salama, wa qad rawa ba'dhum hadha al-hadith an Qatada an al-Hasan an Umar shay'an min hadha. Imam Tirmidhi ce wannan hadisin ba mu san shi musnadi ba sai ta hanyar hadisin Hammadun nan da muka faɗa, Ibn Salama, kuma ba'arin malaman hadisi sun rawaice shi daga Qatada, daga Hassan, daga Sayyidina Umar, ma'ana mauqufi kenan wani abu na cikin hadisin. حدثنا عقبة بن مكرم العمي البصري وغير واحد قالوا حدثنا محمد بن بكر البرساني عن حماد بن سلمة عن قتادة وعاصم الأحول عن الحسن عن سمرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من ملك ذا رحم محرم فهو حر. Shi ma dai wannan hadisin ne dai, amma da wani isnadi daban, cewa dukan wanda ya mallaki ma abocin zumunta wanda suke maharraman juna, shi da shi ba za su iya aure ba in mace da namiji ne, to wannan mallakan ta yantar da wannan mutumin da aka mallaka. Qala Abu Isa: wala na'lamu ahdan, kuma wannan mas'ala ce da ba wani buƙatar tattauna ta da tsaho ko tafsili ko tahalili, dan ina ma bayin, kamar yadda ake ta faɗa ko. Qala Abu Isa: wala na'lamu ahadan dhakara fi hadha alhadith Asim al-Ahwal Ahmad ibn Salama غير محمد بن بكر، والعمل على هذا عند بعض أهل العلم. Yace ma abota ilimi suna aiki da wannan. وقد روي عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من ملك ذا رحم محرم فهو حر. رواه ضمرة بن ربيعة عن سفيان الثوري عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم. An rawaito daga Sayyidina Abdullah Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa man malaka dha rahim mahram fa huwa hurrun. Wanda ya rawaice shi Damra ibn Rabi'a daga Sufyan al-Thawri daga Abdullah ibn Dinar daga Sayyidina Abdullah Ibn Umar, shi kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sadaka hadisi ne muttasili kenan. Wala yutaba'u Damratu ala hadha al-hadis wa huwa hadisun qata'un inda ahli al-hadis. Yace wala yutaba'u Damra, ba ai wa Damra mutaba'a ba, ma'ana ba wani malamin hadisi da yayi ma Damra akan wannan hadisin na ƙarshe, ba wani malamin hadisi da yayi ma shi Damratu bin Rabi'a mutaba'a a wannan riwayan. To saboda haka hadisi na qata'a inda ahlul hadis, a isnadin hadisin a wajen malaman hadisi suna ganin hadisi ne qata, hadisi ne wanda yake kuskure. Babu ma ja'a fi man zara'a. Lokaci yayi, to masha Allah za mu kwana a nan, sai gobe sai mu dora insha Allah. Allah ya datar da mu, Allah ya bana tawfiki. Wa alaikum salam, akramukallah. Ka daɗe baka zo ba.
Malam, kamar yadda kai bayanin a irin alamun mutane marasa kirki ko munafukai.
Na'am. Na'am.
Ko munafukai haka.
Eh.
Kamar da kace mutum ya san ba zai zo ba zai ce kaza. To malam, kamar na same ka a ƙofar gidanka irin sai na wuce a mashin ko a mota sai neman haka.
Eh.
To yayi counting, malam?
Sai kace kana zuwa?
A'a. Daidai haka da hannu.
Ai hannu ma magana ne. Saboda ai in kuma zaka magana dama da hannun zaka mishi. In kuma zai magana da hannu zai magana. Ko? Yanzu in ka gaida mutum da hannu, gaisuwa ce ko ba gaisuwa ba ce? In ka zagi mutum da hannu, zagi ne ko ba zagi ba ne? To shikenan, da hannu ma in ka ce mishi ina zuwa, ko ya ce maka zo sai ka mai haka, zaka dawo ne sai kai haka. Kaga duka daidai yake da kayi magana. Saboda haka duk hukuncin su ɗaya. Wanda ya haka ina dawowa, to ya danganta. Yana dawowa wata in ya samu dama, ko ina dawowa yanzu. In yana nufin ina dawowa yanzu kuma ya san ba zai dawo ba, ya zama maƙaryaci. An fahimta?
Assalamu alaikum.
Kasa ita gaskiya ba abin da ya fi ta daɗi. Eh, sai dai wahala take da shi ne. Wahala. Amma tana da daɗi kuma ta fi salama.
Ta fi hutar da zuciya, ta fi hutar da har wanda ma za ka gaya ma gaskiyan ya ji rashin daɗi, to shi kanshi ya fi jin daɗin gaskiyan daga baya. Baka taɓa ji an ce ƙaryar mutum, gaskiyar mutum ta ƙare, sai a ce ƙaryar shi ta ƙare. Su irin masu gaskiya, mutanen da suke tsayawa akan komai su gaskiya gaskiya, suna wahalan mu'amala da mutane, amma kuma a ƙarshe ana gane cewa su mutane na gari ne. Allah ya sa mu zama nagari.
Akramakallah, assalamu alaikum. Akwai wani kasuwanci da na ga ana yi na noma.
Na'am.
Mutum zai noman masara haka.
Na'am.
Ana sai da masara tun tana ta nuna kafin a cire ta, kafin a cire ɗanya haka ana sayarwa.
Ba na ji sosai fa.
Na'am.
Kace akwai wani kasuwanci da ake na noman masara.
Na'am, na sai da masara da ake ɗanyarta a gona tun kafin a girbe ta.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu
Yawa, sai a sai da masarar a gona tun kafin a cire ta, a san kiman adadin buhunan da ta yi, bari a fidda zakka a ciki. To ta yaya kamata a fidda zakkan abin da aka noma kuma ta kai nisabin zakka?
Za a yi kirdado kenan.
Na'am.
Kirdado ake ce mai da Hausa.
Na'am.
Idan ma abota kirdadan amintattu ne da kirdado ko masana ne, sun iya kirdado din, to shikenan, kamar yadda aka yi kirdadon ta za a sayar haka, sai a yi kirdadon zakkanta.
Na'am.
An fahimta?
Na'am.
Idan suka zo suka duba gonan, sai su ce wannan gonan za ta yi buhu kaza.
Za ta yi buhu 10 masalan.
Misali, eh, to shikenan, sai a fidda zakkan buhu 10, sai a sayar
To shikenan, na'am. Allah ya albarka.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Maulana. Aminai ne guda biyu, ɗaya sai rasu, sai zamana ɗayan yana bin ɗaya bashi. To kuma wanda ya rasu bai da kamar ya rasu da irin bakatatan ɗin na haka.
Ya rasu yana mene?
Ya irin ya rasu ce bakatatan haka.
Na'am.
To shi ɗayan da yake bin sa bashi ya san bai da wancan ɗin bai da halin biya, amma yana da gida da iyalai a ciki.
Na'am.
To bayan ya rasu sai ya kai ƙara don a siyar da gidan a bashi kuɗinsa.
Na'am.
To kuma gaskiya shi ɗaya aminin da ya rasu ɗin bai da iyalan, ba su da wani guri za su iya komawa. Kuma mafi yawa daga cikin iyalan duka mata ne, ɗaya ne kawai namiji. So sai muke tunanin to yanzu kotu za ta iya tilastawa ne saboda ƙarfin bashi sai an salwantar da gidan, an tarwatsa iyalan dan a biya bashin, ko kuma waye yake da alhakin nauyin biyan wannan bashin, al'ummar musulmi ko kuma a'a iyalan dole sai sun biya wannan bashin tunda aminai ne?
Na'am, na fahimta. To ita shari'a, duk bayanan da kai, shari'a ba ta duba cewa wai ana bin sa bashi, ya rasu yana da gida kawai shi ya mallaka, amma kuma yana da 'ya'ya ba inda za su je, kuma 'ya'yan duk mata ne. Shari'a duk ba ta kalla wannan. Ita shari'a kawai abin da ta kalla, ana bin sa bashi.
Eh, ana bin sa bashi. Yana da gida? Eh, yana da gida. Yana da iyalai? Eh, yana da iyalai. To saboda haka dole a biya masa bashi. Wanda zai biya masa bashin nan kuwa shi da dukiyarsa. Idan ba su son a sai da gida, to za su nema kuɗi sai su biya bashinsa. Saboda haka gida kuma yana cikin gado. Amma dai abu na farko kafin a ce su nema kuɗi su biya shine wannan gidan shi shari'a za ta riƙa kallo a matsayin dukiyarsa, tunda ai dukiyarsa ce. Shi shari'a za ta fara kalla. Abubuwa matakai da shari'a take kalla in mutum ya rasu shine za ta kalli bashi, ta kalli wasiya, sannan kuma a kalli tajhizi, sannan gado. Ma'ana abu huɗu. Gado shine na huɗu. Na farko in ya rasu za a tambaya bashi. Bashin nan duk abin da ya bari za a ɗauka a biya masa bashi, ko bashin zai cinye duka abin da ya mallaka. Su iyalan su nemi inda za su koma. Kaji na ɗaya? Na biyu sai a duba wasici. Ya bar wasiya? Eh, ya bar wasiya. Wasiyar nawa ya bari, wasiyar me ya bari, me yake da shi? In an gama da wannan sai a duba to shikenan. Yana da a cikin abin da ya bari din akwai abin da zai iya haɗa shi a wato zai iya mai jana'iza. In musulmi sun ɗauke jana'iza, falilahi hamdu, haka aka so, ko familin shi ko wasu musulmi. Amma in ba samu wanda ya ɗauke ba, a dukiyarsa za a mai jana'iza, likafani, biyan kuɗin masa kabari da sauransu, duka a dukiyar shi za a yi. Kaji uku, to sannan kuma abin da ya ragu sai a yi gado. To da haka ita shari'a abin da za ta duba kawai, tunda yana da gida shikenan. Yanzu wancan na mai bin sa bashi a matsayin shi na aminin shi kuma zai da komai, wannan ya danganta shi da yanayinsa. In ya ga dama ya ɗaga musu kafa, in ya ga dama ya yafe, wannan nashi ne, amma ita shari'a ba ta kalli wannan ba. Wallahu alam. Sallu ala nabi. To bismillah.
Assalamu alaikum. Malam, kamar yadda ake sa ran Juma'a mai zuwa in Allah ya sa muna daga cikin masu rai, za a yi sallan Idi ranar Juma'a. So malam, ya wajibcin sallan Juma'a ranar Idi bayan an dawo sallan Idi?
Dama na san sai an yi wannan tambayar. Tambayoyi guda biyu na san in dai an samu lokaci dole sai wani ya yi su. Haɗuwar Idi da Juma'a lokaci ɗaya, rana ɗaya ko? Da kuma mutumin da zai yi layya ya yi aski cikin kwana 10 nan da muke ciki, ko ya aski ko ya yanke farce ko gyaran gashin jiki. Zai wahala ba a yi wannan tambayar ba. Kuma ya kamata a daina. Ma'ana dan mas'ala ce wadda tattaunawar da malamai suka yi, to ya kamata ta isar ta gamsar. Shi sallan Idi in ta haɗu da sallan Juma'a maganganu ne guda uku. Na farko shine akwai wanda Juma'an take sauka a kansu, ma'ana suna da zaɓi a kai na su yi Juma'a ko in sun yi Idi shikenan ba sai sun zo Juma'a ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai kuma wanda Juma'an har yanzu tana nan a kansu, ba su da zaɓi sai sun yi Juma'a. Na uku kuma akwai wanda shi ko kowa bai zo Juma'a ba, haƙƙinsa ne ya yi Juma'a. Magana ta huɗu ba ta da asali, shine in an yi Idi babu azahar babu Juma'a. Wannan magana ba ta da asali a wajen dukkan malaman musulunci. Akwai ta magana amma kuma ba ta da asali, ta saba ma da usul, ta saba da usul na addini, ta saba da usul na shari'a. Wani ya zo ya ba da wannan a matsayin fatuwa shirme ne, wasa da addinin musulunci ne. Shi yadda abin yake, lalle hadisai sun zo da dama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an yi sallan Idi, ya ce to wanda ya ga zai dawo Idi, wanda ya ga zai dawo Juma'a, to zai dawo mai Juma'a tare. Wanda ya ga ba zai dawo Juma'a ba shikenan ba sai ya dawo ba, amma mu za mu yi Juma'a. Hadisin Sayyidina Usman sanane da aka sani ko? Amma mu za mu yi Juma'a. To daga wannan hadisin suka ce kenan liman wanda yake limami na Juma'a in yayi Idi wajibi ne ya fito a yi Juma'a da shi, sai dai in bai samu jama'a ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, wanda suke a gari, jama'a da suke a gari ba a nesa ba, su ma wajibi ne su zuwa a yi Juma'a da su, domin Idi baya ta da Juma'a. Ba inda sunna ke ta da farilla, ba a taɓa yi ba sunna ta tada farilla, kowanne a matsayin shi yake. Sallar Idi sunna ce, sallar Juma'a farilla ce.
Mafhum? Wanda suke gari, wanda suke awali aliya, ma'ana wanda suke nesa kuma inda suke ba masallacin juma'a, to su wannan suna da rangwame. Suna da rangwame na ba sai sun zo sun yi juma'a ba, matuƙar sun halarci idi. To amma yadda ake fiƙihun karatun shine abin da Abdullahi bin Zubair ya yi lokacin yana gwamna a Makka, kuma Abdullahi bin Abbas shi kuma yana malami a Ta'if, kuma ya wasa kashi akan haka. Da juma'a ta haɗu da idi, Abdullahi bin Zubair shine gwamna a Makka a lokacin. Saboda haka sai ya ƙi yin idin, sai da rana ta ɗaga irin kusa da lokacin azahar sai ya fito. Da ya fito sai ya yi doguwar sallah, ya doguwar huɗuba. Da aka gama sallah ya koma, shi kenan lokacin juma'a kawai sai ya ƙi fitowa. Daga baya da ya fito aka ce ba a fito an yi sallan juma'a ba. Sai ya ce ai yau idi ne, saboda haka ba ku ga mun jinkirta ba, wannan jinkirtawa da muka yi saboda haka mun jinkirta ne saboda mu haɗe lokacin. Saboda haka yau ko mutum bai yi juma'a ba kawai zai yi azhar shi kenan. Da mutanen Ta'if, mutane labari ya kai ma Abdullahi bin Abbasin lokacin yana Ta'if, sai ya ce lallai Abdullahi bin Zubair ya yi aiki da sunnar Annabi Muhammad. An fahimta? Saboda haka kadai idan yau idi sai ya zama idi yau juma'a yau, za a yi idi, za a yi juma'a, wannan wajibi ne. Wannan shine magana mafi ƙarfi, wajibi ne. Wanda yake da uzuri a nesa yake ba masallacin juma'a a kusa, to wannan ba sai ya dawo ba. Ba sai ya dawo ba sai ya dawo ba. Sunnarsa shine in bai dawo ba ma ya yi aiki da sunna. Amma maganan da ake yi ɗin nan ta cewa wai ba a zahar ba juma'a, wannan maganar kwata-kwata ba ta da asali a addinin musulunci. Wanda ma ya kawo ta yaɗa ta ƙasar nan ya tafi, ya rasu ko? To muna fatan maganar ta mutu da mutuwar shi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Inda wani bayani zan ƙara gobe in mun zo karatu insha Allah. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الحمد لله.